Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri yawmi daril azim. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, shi wannan wata wata ne na alkhairi, wata ne mai albarka, wata ne wanda a cikinsa ne aka samu zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan duniya tamu, wanda alhamdulillah in ya zo to akan samu musulmi musamman wanda suke masoya gare shi suna yin abubuwa wanda suke na murna da tunatarwa ga dukkan halayensa don aiko da shi sallallahu alaihi wasallama. Musamman a fadala ce Allah ya mana, rahama ce Allah ya mana da zuwan shi manzon Allah. Ana cikin duhun bata, ana cikin jahilci, amma Allah ya kawo shi ya zo mana yan haske gare mu. Kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To saboda haka in sadda Allah ya ma baiwa, to in ta dawo lokacin ya dawo, to kana samu ka nuna farin cikin ka, ka nuna murnar ka da wannan abubuwa da Allah ya mana. To nuna farin cikin, bayan nuna farin ciki da karance-karance na Alkur'ani da na hadisai da na zikirori da na yabai wanda muke gare shi shi sallallahu alaihi wasallama, to kuma akwai akhlaq nasa da ɗabi'o'insa, musamman ma ɗabi'o'insa masu girma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ke ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To ana tunatar da yan uwa ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa mai haƙuri, duk abin da aka yi masa yana haƙuri, kasancewarsa mai tawadu'u, bai nuna jiji da kai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewarsa mai jimiri da dauriya kan umarnin da Allah ya bashi, kasancewarsa mai tausaya ma al'umma. Duk wani abin da ka sani na tausaya ma al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi na tausaya masa. Allah na ce masa, yana yabansa a bisa haka, yana ce masa bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne, mai jin kai ne. To ana koya ana karantar da mutane irin tausayin manzon Allah dan su ma su koyi da shi, saboda dukkan ɗabi'an manzon Allah abun koyi ce. Saboda haka shi yasa in wannan wata ya zo ake samun haka. Kuma tambayar da kai ta cewa wani irin bayani za a yi mutane musamman dangane da zagaye, to shi zagaye gaskiya yana da bukatan a faɗakar da mutane, ko da yake dai akwai kwamitocin da aka tsara masu irin wannan aikin, to amma ma dai muna ƙara masu ƙwarin gwiwa da cewa lalle in irin wannan rana ta zo, to a yi farin ciki, a nuna murna, kar a sa wasu abubuwa na wasa ciki, kar a sa wasu abubuwa na shaidanci ciki, a yi ƙoƙari a bi abin da magabatan wannan abu suka shirya. Kar mutum ya hito da sifa mara kyau, kar mutum ya hito da wata ƙazanta, a yi abin nan cikin natsuwa ba tare da ya cutar da kansa ba, ba tare da ya cutar da al'umma ba. Wannan shine babban abin da ya kamata kowa ya yi. Kuma alhamdulillahi hukumomi sun shigo ciki, manyan mutane sun shigo ciki, ana tsaftace abin. Insha Allah abubuwan za a yi su cikin natsuwa insha Allah. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Assalamu alaikum.